Wannan sauti ne daga garin Mwanza na ƙasar Tanzania da ke kan wani tsauni a kusa da tafkin Victoria.
Kama kawaida, humu ndani ya studio tumesheheni mambo mbalimbali ama vipengele
Gertrude Clement, 'yar shekaru 16, da abokanta na gabatar da shirin kare muhalli ta rediyo a kowane mako.
The show is about the
Shiri ne na yara kuma sunansa Sayari ya Watoto. Shirinmu na yau ya ƙunshi abubuwa biyu, labarai game da yara da kuma muhawara. A yau, mun tattauna akan kare albarkatun ruwa.
Water resources.
Mutane na saurare a cikin awa ɗaya kacal ta samu saƙonni har guda 70.
I think my
Na yi imanin masu sauraro na za su canza abubuwan da ke faruwa a kewayensu, kamar kare muhallinsu da tsabtace muhalli da kuma kare albarkatun ruwa saboda shirinmu.
Because of our program.
Muhawara ce mai muhimmanci domin duk da cewa yankin ya shahara saboda kyawun shi, amma akwai matsaloli a ƙasa. An gurɓata tafkin yana kuma rasa kifayen da ke cikin shi. A kowane mako Gertrude Clement na samun labaran mutanen da ke ƙoƙarin magance matsalolin muhallin.
Vipi kwa serikali yetu ya Tanzania?
Serikali yetu ya Tanzania walikuwa wameweka utaratibu wa
I interview a fishman.
Na yi hira da wani masunci daga wannan yankin da ake kira Kirumba Maloni da ke a Mwanza, Tanzania. Ya yi magana game da ciyawar da ke can wurin da yadda mutane suka gurɓata tafkin Victoria da suka mayar da shi juji.
Dumping their garbage to the Lake Victoria.
Rahotannin da Gertrude ke bayarwa na da ƙarfi har sun ja hankalin Majalisar Ɗinkin Duniya ta gayyace ta inda ta wakilci yara a wani taron koli a birnin New York.
Before you to represent children and young people all over the world.
Ta yi amanna yara za su iya koya wa manya yadda za a samu sauyi. A yau, abokan aikinta na ɗaukar hotuna don tsara wata taswirar duniya kan matsalolin muhalli. Mai horas da su na son ya nuna musu yadda za su iya ɗaukar mataki.
It is a big role for children because we believe that
Yara suna da muhimmiyar rawa da za su taka, domin su ne ginshiƙin canji. Wani abin da yaran za su iya yi shine ilmantar da 'yan uwansu yara wajen gabatar da shirye-shirye ta rediyo da talabijin da makarantu, domin suna haɗuwa da sa'o'insu a kullum.
Because they always meet with their peers every day in the school.
Gertrude na aiki tukuru a makaranta. Burinta shine ta ci gaba da karatu har zuwa matsayin ƙwararriyar 'yar jarida. Ta ce ko ta girma ba za ta yi watsi da ƙananan yara ba.
When I grow up, I want to specialize in the talent.
Idan na girma ina so in samu ƙwarewa a ilimin kula da yara domin a ƙasar mu ba a kula da yara masu baiwa, musamman waɗanda ke zaune a wajen birnin Dar es Salaam. A ƙauyuka da sauran yankuna akwai yara haziƙai amma ba su da wanda zai taimaka musu su cimma burinsu. Idan na girma zan taimakawa irin waɗannan yaran.
To reach their destinies. If I will grow up, I want to help the children.
Duk da cewa yara ne ƙanana, amma Gertrude ta yi imani matasan su ne mabuɗin kare doron ƙasa.